Alaik. Ga hadisi a cikin littattafan hadisai da duk musulmi suka karɓe su shekara 1500, malaman musulunci suka yi musu sharhi, har shi Amirul Jeshin. Yanzu kuma kun
To yanzu aka raba kalla, ni Allah ya ce fa bi ayyi hadisin.
Koma hira, mu dawo topic.
Fa bi ayyi hadisin.
Akwai wani malami da ya ce wannan hadisin ya ci karo da Qur'ani a littafance cikin magabata?
Gashi na?
Akwai? Gaya mun.
Ga ai shi fa Allah farudduhu ila Allah war rasuli ya ce.
Tare da mu tafi zuwa ga Duk da ka ce babu, duk da ka ce Duk da ka ce babu malami, mun wuce wannan.
Ni kuma gashi na juyar zuwa
Yanzu abin da nake so da kai, waɗannan abubuwan guda uku, don kai ya zama ni na ɗora maka a harshen ka, duk da masu sauraro in sun bi mutum farko sun san ka faɗa, ba wani malami da ya ce hadisin nan da'ifi ne cikin malaman musulunci karkaf.
Na ce amma alhaƙu
Ba wani malami da ya ce hadisin nan ya ci karo da wata ayar Qur'ani karkaf. Ba wani malami da ya ce Ummu Haramin kafin Annabi ya shiga gidanta take da aure, a'a, sai bayan abin ya faru sannan ne ta aure. Na kawo malami, ba wanda ya ce ba haka ba. In akwai, kawo.
To akara makalla, ni kuma kamar yacce na tambaya.
Akwai?
To ai ni har yanzu baka banni ma na yi tambayoyi na ba. Na ce akwai.
Sannan ta ƙarshe sai in baka kai damar tambayar ka. Akwai?
Amsa ta shine ina juyar da abin zuwa ga Alƙur'ani, kuma Alƙur'ani bai goyi bayan wannan abin ba.
Ba, akwai wani malami da ya Akwai wani malami da ya gabace ka a cikin cewa Qur'ani ya saba da wannan?
Allah cewa ya fa bi ayyi hadisin ba'adallahi wa ayatihi yu'minu.
Akwai wani malami?
Allah ba zai mun hukunci da maganar malamai ba. Akramil aslafi shine manzon Allah.
Ba kai zai maka hukunci ba.
Mafi girman magabata ke.
Abin da Allah zai maka hukunci nake tambayar ka ba. Ai yanzu kadiya ce ta ilimi. Ita kadiya ta ilimi, in ka karanta, ko ka yadda ko baka yadda ba, in ka tashi za ka yi reference ka ce wane ma ya ce. Ai duk abin da aka ce wane ya ce ba yana nufin kai mai faɗa ka yadda ba.
To akara bakalla.
Amma dai akalla a babun bahasi na ilimi, a ka'ida ta ilimi, zaka ce wani ya taɓa faɗa, ba ni ne fara
Ni reference ɗina da Alƙur'ani nake kuma.
Qur'anin ai akwai malaman da suka fassara ko?
Da Qur'ani.
Akwai malamai da suke fassara Qur'ani.
To shine nace a ƙarƙashin
Akwai wani malami da ya fassara wata aya ta Qur'ani ya ce ta ci karo da wannan hadisin?
A ƙarƙashin wannan ayar Na ce a ƙur'ani akwai wata aya guda ɗaya da ta goyi bayan kwarkwata ta yiwu a haƙƙin Annabi.
Akwai wani malami?
Gaga ba a ban wannan amsar ba.
Akwai ayoyi da yawa.
To
Annabi sallallahu alaihi mutum ne wanda akwai awaridul bashariya da suke samun sa. Dukkan mutum yana rashin lafiya, annaba suna rashin lafiya. Kwarkwata nau'i ce ta rashin lafiya, ba inda Allah ya cire ta ya ce banda ita. Annabi Ibrahim ya ce wa idza maridtu fa huwa yashfin, in ne rashin lafiya Allah shi yake warkar da ni. Kaga ya danganta wa annabawa rashin lafiya, kenan rashin lafiya ja'izun fi haqqil anbiya, zai yi annabawa su yi. Allah ya ce wa ma arsalna min qablika minal mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Duk annabawa suna cin abinci, suna tafiya a kasuwa. Wannan awaridul bashariya ne, duk dan adam yana yi. Annabawa suna jin yunwa. Shin akwai wata aya ko wani hadisi ko magana wani malami da ya ce cikin abubuwan da 'yan adam ke iya yi wanda annabawa ma na iya yi banda kwarkwata, akwai?
Akaramakalla, na kawo maka gashi.
Cewa ne?
Na faɗa maka da Allah ya tashi bayanin kwarkwata, bayani yayi mujirmai ne, cewa suka ce wa qalu mahama ta'atina min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimu'minin. Saboda haka Allah ya jarrabe su da nau'in abubuwa, fa arsalna alaihim dufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a.
Jamil. Cikin abin da aya ta faɗa akwai fara. Sai muka saukan musu da ambaliyar ruwa da fara da kuma haɓo wa dama. Domin dama malaman tafsiri sun fassara da ru'ab, suna haɓo, Allah ya jarabce su da cuta haɓo. Musulmai ba su haɓo?
Akaramakalla, ai Tsaya mana.
Ka bani amsa. Musulmi baya haɓo?
Musul ai haɓo na al'ada daban, haɓo kuma wanda aka saukar wa mutum a matsayin azaba daban.
A'a.
Yawwa.
Waye bambanta?
Sannan kuma wannan waddama ne.
Waye bambanta wannan naka daga ina?
Waddama.
Me dama?
Jini, jini shine dama.
To me jinin? Jinin me? Wani irin jaraba aka yi musu da jini?
Jini ne sai sun ebo ruwa za su sha sai ya zama jini.
A ina ka samu wannan labarin? Sai sun ɗebo? Ai Qur'ani bai faɗa ba. Kawai jini ya ce.
To ai daman
Shine na kawo maka malamai, akwai wanda suka ce ruwan su ne yake komawa jini, akwai wanda suka ce haɓo aka jarabce su da shi.
To in mu ɗauki
A tafsirul Jalalaini, alal misali.
Ko Jalalaini Ru'af ya kawo.
Alal
Ko Jalalaini Ru'af ya kawo, haɓo ne. Yanzu musulmi yana haɓo ko baya haɓo?
Musulmi yana haɓo.
Ana jaraban musulmi da fara a gonarsa ko ba a jaraba?
Ana iya jaraban musulmi.
Ana yi musulmi ambaliyar ruwa ko ba a masa?
Amma Ambaliyar ruwa.
Ana yi musulmi ko ba
Allah ya ce ai ambaliyar ruwa daban.
Ana yi wa musulmi ko ba a yi masa?
Ɗufanu. Ɗufanu da Allah ya faɗa.
Me dufanu? Me dufanu?
Ya yi bayanin cewa walaƙad arsalna.
Me dufanu?
Ina zuwa. Ɗufanu shine ma'ana ruwa ya mamaya, ya mamaye ko'ina.
Wasu ambaliya. Musulmi suna yi ko ba sa yi?
Amma wannan shi fa yana faɗa maka gara makalla babin jarraba daban, babin kuma mutum ya laifi.
Shi musulmi Idan aka ɗaura masa wannan, shi ya sunan nasa?
Shi nasa jarraba ce.
To ai babu bambanci kenan. Sai dai bambanci shi wancan dan a girmama shi, wannan kuma dan a azabtar da shi. Amma duk sunan su jarrabawa.
To yanzu
Walabalukum bisharri wal khairi fitna. Walawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un.
Da Allah ya ce Walaƙad arsalna nuhan falabisa fihim ila qaumihi falabisa fihim alfa sanatin illa 50 aman fa akazahum dufan wa hum zalimun.
Shi bala'i. ila qaumihi Dufani shine dai ambaliyar ruwa, duk inda zaka kai ka kawo shine ambaliyar Musulmi ane idan
To, wahum zalimuna. Alhalin suna azzalimai.
Ne ya kawo masa. In aka yi wa mumini kuma dan a ɗaukaka darajarsa ko kuma shi ma ne ya kawo masa.
To yanzu a karama kalla, a kawo mun
Zalunci iri iri ne.
A kawo min aya ɗaya a ƙur'ani A ƙur'ani da ta yi.
Saura minti 5 mu tashi. Ba magana aya muke ba.
To ai dole almasdarul awwal.
Tambaya uku ta ƙarshe muke a kai. Malamin da ya ce wannan hadisi na Ummu Haramin ya ci karo da aya, ba fahimtar ka ba, domin ba yau kaɗai aka saukar da wannan hadisin ba, ba kai ka fi kowa sani a musulunci ba, akwai malamai kafin ka. Wane malami ya gabace ka?
Na ce ma yi urafun rijalu bil haqqi.
Ba Urafin rijalu ba, ni ba nan ce tambaya ta ba. Akwai malamin da ya ce wannan hadisin ya ci karo da wata aya?
Wala yu'raful haqqu bir rijali.
Ba wannan larabcin ba. Akwai malamin da ya ce wannan hadisin ya ci karo da aya?
Gashi nan dai a ƙur'ani idan muka kalla.
Babu.
Akwai yanzu.
Malami ba wai a Qur'ani ba, ba aya zaka jawo min ba.
To aini masdari.
Ayar ba wai kai ba, saboda Allah ya gaya mana ka'ida mu koma ga malamai.
A karama kalla.
Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Na san ba kai ka karanta Qur'ani ka fahimci tsarki da alwala ba, sai da malamai suka yi maka sharhi.
Nan Allah cewa ya fa'in tanaza'atun fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli.
Ko ba haka ba?
To yanzu shine zan juyar da shi ila Allah.
Ai shine a can nassin sura Sa Allah ya ƙara ya ce walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri.
Da Allah ba ni minti 2 aka makalla. Yanzu idan muka koma usulubin Qur'ani.
Usulubi ba. Akwai malamin da ya ce ayan nan ta ci karo da hadisi?
Aini ilallahi zan koma in kafa ma hujja.
Akwai malamin da ya gabace ka ilallahi? Akwai malamin da ya gabace ka zuwa ga abin da zaka gaya min? Ka gaya min daga littafin.
Allah ne ya ce mun, Allah ne ya bani umarni kuma zan bi umarnin Allah. Ya ce falau rudduhu ila duk wanda ya zo a baya, duk wanda ya shiga sahun muminai ko musulmai ma, wannan ayar tana aiki a kansa.
wasu wanda su ne Amma kar ya saba wa musulman farko. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ghayra sabilil mu'minin.
Ar-rasula.
Dole ne duk abin da zaka fahimta na addini sai ya zama irin sa sahabbai suka fahimta.
To akramakallah, su almu'minina ɗin nan.
Ghayra sabilil mu'minin. Mu'minan da aka saukar da ayar suna raye, su ne sahabban annabi.
To ai shi
Ko lokacin da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula, kana nan?
Bana nan, amma tana aiki har a kaina har yanzu.
Amma da suwa aka fara?
Su ne.
Kai kana shiga ne taba'an, amma su ku aslan ne.
To yanzu dai akramakallah ni
Asali, akwai daga cikin su wanda ya fassara da irin fassararka?
Gashi nan ni a ƙur'ani nake so, akramakallah, ka tsaya ka ji.
To na gode, algafta malam. Dama kuma yadda muka yi alƙawari ƙarfe 4 daidai muka yi alƙawari insha Allah. Kaga an kira da haka in na fahimta wannan tattaunawa ta mu ta zo ƙarshe.
Wannan
Kuma ba mu samu natija yanzu ba, sai dai kuma daga baya in muna da dama to sai mu sake samun dama. Amma dai insha Allah in na fahimta mun zo ƙarshen wannan tattaunawa, saboda ka'idoji da muka ajiye wa kanmu tun da farko. Mun yi wa kanmu ka'idar ƙarfe 4 za mu tsaya.
Awa ɗaya cif gashi.
To amma kara bakalla, ni da za a bani minti 2 alfarmar.
Da zan baka ta mece ce ita?
Eh, ai ina ta so in magana an katse ni, ban yi magana ta ba.
Idan za ka yi adalci, maganganunka a cikin tattaunawa da ta sun fi nawa. Kuma ka je
Akwai magana ta ta ƙarshe da nake so na yi, wacce kuma ita ce
topic ɗin hadisin Ummu Haramin ne?
Akan topic ɗin ne, amma
Ka fahimta ma fa, duk abin da muka zo muka tattauna ba mu ma tafi kan kwarkwatan ba, wanda ita ce na so da mun kai kan kwarkwata sai in ta ɗauko maka littattafan malamai suna maka sharhi me ake nufi da kwarkwata. Shin zai yi annabi ya kwarkwata ko ba zai yi ba? Shin kwarkwata aibi ne a wajen annaba? Shin kwarkwata aibi ne a wajen Laraba?
Akwai hadisin.
Shin akwai inda aka ce sharaɗi ne kwarkwata ƙazanta ke jawo ta?
Wato
Kana da duk waɗannan amsoshin?
Ƙwarai ko, insha Allah. Duk wasu abubuwan Abubuwan na rubuto su, matsalar ne gashi nan ina so in magana sai zamana kamata yi a ce tattaunawar ta kasance da wato yanzu kamar wannan a hadisin nashi Anas ibn Malik da ya rawaito a cikin babu ɗibi a raƙin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa tabarruki bi.
Inda aka ce kwarkwata, duk mai kwarkwata ƙazami ne. Ba a nan muke ba, akan hadisin Ummu Haramin muke kai tsaye.
Ai wannan duk yana da alaƙa da tsarkin jikin Annabi.
Ba wanda yake shakka akan tsarkin jikin Annabi, ni da kai, ko akwai?
To yanzu wanda
Ba wanda yake shakka. Yanzu kai ne kake cewa an samu hadisi ya ce an samu kwarkwata a jikin Annabi.
wanda ake katsar guminsa a zuba a kwalba.
To ai shi yake nuna maka kwarkwatan ba ƙazanta ce ke jawo ta ba. Mutumin da jikinsa ma yana ƙanshi, don haka in ka samu kwarkwata a jikinsa ba za ka ce ta ƙazanta ba ce.
Wanda ake katsar jikinsa ake zuba.
Sai ka koma malamai su yi maka sharhin kwarkwata ba lazuminta ne ƙazanta ba. Ba kuma wanda ya ce kwarkwata lazuminta ne ƙazanta, babu. Balma akasin haka ne. Abinda duk malamai har likitoci suka tabbatar shine kwarkwata ba ƙazanta ke jawo ta ba. Mutanen da suke zaune a Sahara, ɗauki waya kan gaya maka, ka buga yanzu, ka buɗe ka gani. Buɗe Google ka buga, ka buɗe Google ka buga tufuli ra'asahu. Za a gaya maka yadda asalin kwarkwata take a wajen mutanen da suke rayuwa a Sahara, ba ƙazanta ce take kawo ta ba. Kuma ba inda ya zama a likitance cewa da kaga yana da kwarkwata.
Malam, Ni fa yanzu in dai ba a Ƙur'ani magana ta gaskiya aka kawo min.
Hadisai ba ne?
A na yadda da hadisai, amma sai an gama sai an gama sai an gama da almasdarul awwalu, in dai an samo wani nassi a Ƙur'ani da ya ce kwarkwata za ta yi a haƙƙin Annabi.
Maganar malamai farko shi yasa na tambaye ka, nace malamai da ya ce ne Kwarkwata lafiya ke kawo ta ko rashin lafiya?
Ai a gara makalla, ni tambayar ka nake.
Ai sai ka bani amsa, shine za mu gane zai yi ko ba zai yi ba. Kwarkwata lafiya ke kawo ta ko rashin lafiya?
Kwarkwata rashin wanke kai ne yake kawo ta.
Annabawa suna yin rashin lafiya?
Annaba suna yin rashin lafiya ƙwarai.
To me yasa an ka samu kwarkwata rashin lafiya ce? Shine asalin ta, ba wai zancen ƙazanta
Akwai rashin lafiyar da bata masa magana.
Ba
Aka ce me yasa kake shiga gidan? Sai ya ce inni arhamuha qutila akuha mai. Haƙiƙa ni tausayinta nake ji, an kashe ɗan uwanta tare da ni. To shine akramakallah, yanzu da Allah yake faɗa mana a Ƙur'ani, ya yi wallazina amanu la tadkhulu biyutan nabiyyi illa an yu'dhana lakum ila ta'amin ghayra nadirina ina alal a ai shi annabi ai baya saba.
Idan su sahabbai, bari in
Nana Aisha ta ce kana kuluquhul qur'ana, haka ne akramakallah? Nana Aisha ta ce kana kuluquhul qur'ana yarda bi ridahu wa yasqadu bi sakadi. To sai zamana kuma cewa aya tana maganar cewa la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum.
Shine fejin da yana kan ko amma yau kaga yace laysa ma'ana tufli ra'sahu anna hunaka qamlun bil fi'li fi ra's an-nabi, bal lil wiqayati wal ihtiraz min wujudi qamlin. Na biyu sai ce ja'a fil maktabati al kashfiyya.
Ballil ihtiraz menene?
Bil ihtiraz min wujudi qamlin.
To alhamdulillah.
Jamil, wannan wajihi.
Alhamdulillah.
Wannan wajihi ne. Sai ce ja'a fil maktabati
Ballil ihtiraz min wujudi qamlin.
Jamil.
Alhamdulillah.
Sai ce alal internet ta unwan akhtarus sahara. Yawwa, idan ka tafi wannan akhtarus sahara, haɗurɗuran mazauna cikin sahara, ka fahimta?
Sai ke cewa ba'dun niqat allati min al-mumkini an tu'tabaru
An tu'tabara.
An tu'tabara khataran al-insani idha asha fi sahara'i min bainaha isabatun bil qamli. Ka gane?
Na'am.
Sai ce wa alal insani idza asha fi sahara'i min bainaha isabatin bil qamli. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana aishan fi bi'atin sahrawiyya laysa fi shamal. لقد وردت هذه الشبهة في أحاديث في أحد منتديات المسيحيين. Asalin wanda suka fara fa musun wannan hadisan fa kiristoci ne, amma ko kuka hau gwadaban su. Duk abin da malaman musulunci suke raddi akan kiristoci ne.
Akara makalla, yanzu wannan ina isnadin wannan maganar? Laulal isnadu fala qala man sha'a ma sha'a. Ba fa isnadi wannan maganar.
Cewa me?
Yanzu wannan ina isnadin ta ita wannan magana?
Wace magana ce ba isnadi?
Wannan ɗin.
Cewa me?
Ga ta nan wannan maganar da ake yanzu a Google ɗin nan.
Cewa me? Ai maganar zaka faɗa sai a ji in ta saba sai ka nemi isnadi. Amma wa laysa yasbutu fil azhari shay'un idza hataja an-naharu ila dalili. Yanzu idan na zo na ce maka Allah ɗaya ne, har sai na kama isnadi? Abin da yake mabadihi an san shi, baka buƙatar isnadi. Ai ana buƙatar isnadi ne akan abin da san shi ba.
To ai daman wannan Ni daman wannan magana kwarkwata ai musa ta nake, shi yasa nake neman isnadi.
Sai yake cewa تقوم على أكثر من رواية وردت بها جملة معينة. روى البخاري في سيء عن إسحاق عن ابن عبد الله ابن أبي طلحة أنه سمع أنس بن مالك يقول: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل على أم حرام بنت ملحان وكانت تحت عبادة بن الصامت، فدخل عليها يوما فأطعمته وجعلت تفلي رأسه. سيتي وهذا الحديث في سنن النسائي وفي الأدب المفرد للبخاري وفي سنن الترمذي. وروى أبو داود في سننه عن زينب أنها كانت تفلي رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kaga ba Ummu Haramin bace kadai ma take, ga wata ruwaya ta Zainab.
To Nana matarsa kenan.
Tsaya mu ci gaba, za mu Maganar har inda magana cewa ita abin nan din sai shubhatu huna hiya da'awal khusumil juhal bi anna jumlata tufli ra'sa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma'anaha anna fi ra'si sallallahu alaihi wa alihi wasallama hasharatul qamli, wa ma'ana wujudu hasharatul qamli.
Wayata.
Ka gane? Sai ce wa ma'ana wujudu hasharatul qamli fi ra'sin nabi sallallahu alaihi wasallam dalilun ala adami nazafatihi. Kaga su abin da suke fassarawa Shine raddi ake yi, ko ba haka ba?
La ilaha illallah. La ilaha illa to kaji Dalilun ala adami nazafati. To shine shi shine ai mummunar fahimtar da muke wato gudun kar wasu su kawo a zuciyarsu.
Ga wanda suke ce Akwai waɗanda suke in dai an samu In dai an samu ya nuna bai da tsafta.
Yanzu gashi na Ala adami nazafati.
Ai haka wasu suke cewa, in dai an samu kwarkwata ya nuna bai da tsafta. To ai shi wannan kalmar yake so ya yi raddinta. Shine barka ji yace wa ma'ana anna hadha
جهل بأن جملة تفلي رأسه تفلي رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم معناها أن في رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم حشرة القمل.
Kamli.
ومعنى وجود حشرة القمل قمل في رأس النبي صلى الله عليه وسلم
Kamli. Dalilun ala adami nazafati. Suka ce in dai an ce akwai kwarkwata to ya nuna bai da tsafta.
To
shine sai ka ji raddin da zai musu.
أن هذا دليل على عدم
Sai ya ce wa ma'ana anna hadha fadhalika ala haddi qawlihim alfajiru yadullu ala anna nabi kana ghayra nazif.
حاشا.
To ai barka ji, shine yace hasha Allah. Sai ya ce wa kulluha istintajat. Fa kaifa lil ladina yastantijuna ay yasuga ay yasu'a rabbu
أن يسوء رب يسوء رب ألا يستنتجون كل هذه
ay
Maga
ولكن نعم.
كل هذه الاستنتاجات ولكن ما تعودنا عليه من عباد الصليب، ما تعودنا عليه من عباد الصليب يسوء
Ai naka baya fitowa sosai. Yasu'ul maslub huwa qada'ul istintajati umuman.
يسوء رب، أي يسوء رب. سيتي ألا يستنتجون كل هذه الاستنتاجات ولكن ما تعودنا عليه من عباد الصليب، عباد يسوع المصلوب.
A ina?
Ka fahimta? Ai Yesu ake nufi, ubadul yasu'u al-maslub, Yesu wanda aka gicciye. Sai ce huwa khata'ul istintajati umuman wa khassatan law hawalu at-talfiq ala hadha an-namat al-karih wa innahum la
La yatatabba'una alaman wala haqqan.
لا يتتبعون علما ولا حقا وإنما يتتبعون Sunnatat tadlis.
Yattabi'una.
Yattabi'una sunnatat tadlis wa maharatat talbis, fahum atba'u Bulus al-kazzab. Sai ce wa sanuridu radda fi nuqta nuqta min al-istintajat. Sai ce nuqtatul istintaj al-awwal: laqad istantaju min kalimati tufli ra'sahu anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam bi ra'sihi qamlu. Sai ce wa huna naqadun ko nanqudu hadha al-istintaj al-wahi. Sai ce ma'a al-ilmi bi annahu idha naqadna hadha al-awwala فبذلك تكون قد نقدنا جميع ما يليه، إذ أن جميع الاستنتاجات القائمة استنتاجات قائمة عليه، فلو كان خطأ فيتبع ذلك بطلان جميع ما يليه. إن كلمة فلا كما في لسان العربي فلا رأسه يفلي فليا يأتي، سبحان الله.
Bahasuhu anil qamli wa naqahu minhu.
To ci gaba da karanta.
Wa hadha nafsu ma qala Ibn Hajarin rahimahullahu fi sharhihi li hadith al-Bukhari, unzur Fatah al-Bari.
Jamil. Ma'ana idan Fathul Bari ya ce mu koma, za mu iya koma Fathul Bari, ina da shi yanzu nan.
Na'am, ga suna nan.
Eh, amma ban san ina jin kamar nan wajen hadisin, ina nufin hadisin
Umdatul Qari ne.
Ala ayi halin, ni wannan din nake so a karasa, ai ba shi saboda a shine akwai maganar likitoci ma. Yau wato kaga daga nan inda yake cewa, sai ce faja'a ma yali fit ta'rifi bil qamli laysa lil qamli alaqatun bin nazafa. Ka gani? Laysa lil qamli anan a nukuda ta huɗu yace faja'a ma yali fit ta'rifi bil qamli. Idan ka koma akwai inda ya reference da cewa a je a koma ita kanta qamlu ɗin mecece, ya ake samun.
Yanzu akara makalla.
Yake cewa tsaya in gama da wannan dan uwan yanzu nake ya gani. Yace fa ja'a ma yali fit ta'rif bil qamli laysa lil qamli alaqatun bin nazafa wala ya'malu kasratu al istihmami ala takhallus minhu wa qatlihi. Yawan wankan mutum baya hana shi kwarkwata, kuma dan kaga mutum yana da kwarkwata baya nuna cewa yana me, baya nuna cewa kazami ne. Wannan shine su'ut tafahumi tun asali da aka yi wa hadisin. Sai ce wali zalika min huna na'rifu jayyidan anna tufli ra'sahu laysa ma'anahu wujudul qamli, walau kana mawjudan fa huwa laysa aiban. Gashi abin da ya faɗa, ko ba haka ba? Ka karanta? Gashi nan.
Wannan lamba ta biyar.
Eh, lamba ta biyar.
Akara makalla ni.
Tsaya mu gama da mun bashi wayo daga littafi, daga wayarsa, ta yadda ko mun rabu zai je ya duba.
Haka ne, ya yi hakan.
Na biyar, duba ka gani.
Amma
Daga kan na biyar yace ma'a annal ihtiyatat fi waqtina al-hadir ma'a taqaddum al-adawati wal mudadat laysat nafsaha min 14 qarn min az-zaman madaw. Sai ce walidhalika min huna na'rifu jayyidan anna tafliyat ar-ra'si laysa ma'anahu wujud al-qamli, walau kana mawjudan fa huwa laysa aiban. Sai ce wa khususan law kanat البيئات الصحراوية، وخصوصا الذين سكنوا تلك البيئات الصحراوية من مئات السنين، فلم تكن لديهم سيارات فركبوا الجمال، ولم يكن لديهم مظلات فدخلوا الكهوف، ولم يكن لديهم أسرة فناموا على الأرض. وعرفنا أيضا أنه لا يوجد علاقة بين كثرة الاستحمام أو النظافة بوجود القمل في الرأس، لأنها تتنقل بالأدوى من شخص إلى آخر وبسهولة شديدة. سيتي ولهذا نقول ليس هناك أساس لوجود ذلك المرض عند النبي صلى الله عليه وسلم، ولو فرضنا جدلا لم ينم ذلك على عدم نظافته الشخصية، وبذلك قد منين؟
To akara makalla.
قد فندنا الأجر بأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم لم يكن نزيفا، حاشا الله.
Saboda lokaci.
Yace faqad kana azhara an-nas wa ashrafa an-nas wa anzafa an-nas.
Alhamdulillah,
Sallallahu alaihi wasallam. To amma duk da haka wannan baya nuna cewa dan an samu kwarkwata a jikin annabi yana nufin me?
To Akara makalla.
Ku abin da kuke lizumta wa fahimtar ku, ai in dai an ce yana da kwarkwata kazami kenan. Ba
Akara makalla, to yanzu alhamdulillah.
Mutum zai iya ciwo yanzu misali, bari in baka misali na hankali a zamani.
Alhamdulillah.
Yanzu ciwon X, kanjamau, ba mummunan ciwo bane?
Mummuna.
Duk wanda yake da shi mazinaci ne?
A akan iya ɗauka ta wasu hanyoyi.
Akwai wanda za a haife shi da shi.
To akramakallah.
Me laifinsa?
Akramakallah, tambaya ta.
Yana daga cikin cututtukan zamani ma kuskuren da muke yi yanzu, duk mai S, likitoci suna wayar da kan mutane, ba duk mai S bane fasiki, amma mutane suna su'u zan da mutane. Akwai mutumin da AIDS ɗinsa a yankan farce ya ɗauka, akwai wanda AIDS ɗinsa a nonon uwarsa ya sha, akwai wanda AIDS ɗinsa haifarsa aka yi da ita. To haka kwarkwata, ba inda aka ce maka duk mai kwarkwata kazami ne, babu wannan a littafi ko kaɗan tun daga farkon duniya zuwa yau.
Akramakallah, yanzu kamar Alƙadi.
Yanzu ne kawai abin ya zo ya shige ku Ko kuke ta abin nan ɗinsa.
Alƙadi maganganun da yake kawo a cikin Kitabu Shifa'i.
Ba maganganunsa ba, cewa za ka yi akan wannan matsalar. Ina ne inda aka ce lazumin kwarkwata, duk wanda aka samu kwarkwata a jikinsa dalili ne da ke nuna ƙazami ne? Ina akwai wanda zai alwala a sauran maciyoyi sai alwala.
Sannan a tsatsakin kai kanka, a tsatsakin wannan maganganun akwai inda aka ce min adami na zafati, wanda idan zaka ga Zaka ga zaka ga cewa
Kiristoci suka faɗi wannan. Shi raddi yake yi ba sun ce in dai kun ce an samu kwarkwata a jikinsa to dole ya zama ƙazami ne. Shi kuma ya ce a'a a'a, ba nan bane, nan ne anan. Eh, ga mu. In dai an ce ya zama, me yake cewa, in dai an ce yana da kwarkwata to ya zama ƙazami, babu wannan a ilimi, babu wannan magana a ilimi, kwarkwata babu ita. Ka fahimta? In kuma akwai ta to bismillah ka kawo mana ita, inda aka ce in dai aka samu kwarkwata a jikin mutum to alama ce ta cewa ƙazami ne shi. Ka je malam, ko ba yanzu ba, ka duba a hankali ka gani, dan ko dan fa'ida zaka fa'idantar da kanka, ni ma in ka samu ka fa'idantar da ni. Inda aka ce kwarkwata ba ta samuwa sai a jikin ƙazami, ko duk inda aka samu kwarkwata akwai ƙazanta, ba za ka taɓa samun wannan ba a cikin ba, la a likitance wala a ilimance, a addinance. Kuma Allah ya gafarta mana in an ce
Wannan yawwa.
Yanzu dai mayar da littattafai na kenan kamar ga dukkan alamu.
Ga dukkan alamu dama alhamdulillah a komai an yi shi, kuma alhamdulillah gwargwadon iko an tattauna abin da ya kamata. Sai dai a ƙarshe kamar ya ce a ya zamana cewa ni maganar da nake yi, Allah yana cewa allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. To shi yasa.
الذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا.
A duk lokacin da muka samu ruwayoyi guda biyu, ɗaya ta fi ɗaya kyau, ɗaya ta fi ɗaya kyau, to ittijahinmu yana karkata ga wacce take ta fi kyau ɗin. Shi yasa a dukkan waɗannan ruwayoyi za a ga cewa na fi karkata game da cewa ni wannan babin da Muslim ya kawo na babin ƙamshin gumin Annabi da neman albarkarsa, wanda yake cewa mahaifiyata tana zuwa da kwalba ta tattare kuma wato gumin shugaba, kuma ya zama shine mafi daɗin ƙanshi. Wannan Muslim ne. Anas ibn Malik. To shine nace shine nace yawwa.
Dan Allah, tsaya in maka tambaya ɗaya, dan Allah. Yanzu Anas ɗin da ya rawaito wannan hadisi ya rawaito wancan, amma ka yi tsammanin a nan yana tsarkake Annabi, a can yana jingina masa dauɗa?
Akara mahalla.
Yanzu ba za ka yarda kai ne baka fahimta ba? Duk hadisan tsarkin jikin Annabi da tsaftarsa, ka je ka samu Anas ne jagaba a wajen rawaito.
Ai. Ai.
Wannan ya isa ya nuna maka fahimtar ka ce kuskure. Anas ɗin da yake cewa jikin Annabi yana da wannan tsarkin, yana da kaza, yana da kaza, kuma ya ce da kwarkwata, ya nuna maka kwarkwatar ba ƙazanta ba ce. Domin in haka ne ya zama an yi tufka an
Ai akwai
Kuma abin da zai daɗa tabbatar maka da haka, alaga mata malam, babu wani malami fa da ya fasara irin takunan da kuke yin ta, babu ishi wallahi ina
Ayatun muhkamatun, akwai ayoyi muhukamai, akwai mutashabihatu, akwai mutashabihatu.
Ko ma wani iri ne a mabambantan ƙasashe, a mabambantan zamani, kuma wanda dukkanin mu in za mu yi wa kanmu adalci, malaman nan sun fi mu sanin Allah, sun fi mu sanin musulunci, sun fi mu masa sun fi mu yi masa hidima.
Amma Ni akara makalla yi ni
Kai ba ƙadiri shi yasa bana yunkurin ɗauko maka kowane littafi sai na alƙali. Yanzu ba ƙadire dai a ce masa alƙali, ai ya kai a ce ya yarda an sallama.
To shi kuma alƙali ya ce duk wanda ya ce ɗan maɓallin Annabi ma
Inda- Da me ka faɗi magana, duk wanda ya ce ɗan maɓallin annabi Da me?
wasikun Eh.
Da me?
Da zimmar aibata ma'aiki.
Da zummar aibata. Yanzu wannan ina kalmar aibata a ciki?
Kwarkwata ba a gara magana.
Aibi ce kwarkwata? A ina kwarkwata ta A wani littafi?
Gaskiya kwarkwata aibi ce.
Yanzu kai makaranta a walaisa bi ai walaisa aiban.
Aibi ce shine na ce Da Allah ya ce Amma Akara makalla, a ƙarƙashin fasharhin da ake akwai inda suka ce adami nazafatihi.
A wani littafi zan ga wannan bayanin nan? Suwa Kiristoci fa, magana Kiristoci fa yake hakaitowa.
To ai daman waɗannan abubuwan ake gujewa, saboda ai da waɗannan suke samun mariƙar.
Kiristoci sun ce Allah ba ɗaya bane.
Da waɗannan
Abin da Abdi Kirista ya faɗa shikenan kai hujja ce a wajenka? Qur'ani Kiristoci sun ce Allah ba ɗaya bane, me hujja?
Yanzu
Ai Allah ya ce inna nahanu, mu ne nan.
A wannan ai
Kai saboda ka guje wa cewa Allah magana Kiristoci sai ka soke inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum inna nahnu narisul arda.
Ai nan abu ne sananne.
Inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila.
Ubangiji don girmama sha'aninsa shi kaɗai yake magana da jam'i.
Abin da nake ce maka, wai magana cewa Kiristoci za su ce ba hujja ba ce na kai musun addinin ka dan sun ce. A Ƙur'ani ma Allah yana ce masa za su ce maka kaza, amma hakan bai fasa Allah ya faɗi gaskiyarsa ba.
Yanzu
Sai ya ƙulu subha'u minan nasi ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha. Za su yi muku gori su ce me yasa kuka canja alƙibla? Hakan ya sa a fasa canja alƙibla?
To
Ai ba zai yiwu ba, ai wannan ba hujja bace ba. Kai yana lura da cewa wai Kiristoci suna cewa kaza.
To
Kiristoci daman haka Allah ya faɗa: la tulawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku adan kathira. Allah ce za su ta faɗa, amma sai ce wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a.
To aka
Ka ce da wannan ka'idar zaka rinka soke hadisan Annabi, to Qur'ani ma zaka soke shi.
Ina
Maka Qur'anin ma sai ka
faɗin Ubangiji da yake cewa afa kullama ja'akum rasulun bima la tahawa anfusukum fa fariqan kazzabtum anfusukum mustakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun.
bima la tahwa Jamil, wannan ɗabi'a
Yanzu akramakallah, a nan wajen idan ka kalla, Allah ya faɗi irin jarrabawar
Matsala ko ruwa ba zai
da yake wa annaba, insha Allah.
Allah yana faɗar irin jarraba da yake wa annabawa, cewa wasu kashe su ake yi, wasu kuma ana sarifanta su. To kaga Yauwa, kaga a nan wajen za mu fahimci cewa su annabawa jarrabar da Allah yake musu ya riga ya faɗa a Ƙur'ani, ba irin wannan jarraba ake musu ta wai kwarkwata ba, a'a.
An ƙaryata wasu, wasu an kashe su. To mahallin shahid a cikin wannan tattaunawa kenan. Ta me? Bari in kawo maka hadisi a Mustadrak ala Sahihaini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin annaba ma akwai wanda kwarkwata ce ta kashe shi. Bari in kawo maka shi da sanadin sa yanzu sosai. Dan kar ka ɗauka iya wannan hadisin ne kadai yake magana kwarkwata, kuma ba annabi ne kadai a haƙƙinsa ma aka samu kwarkwata ba.
A ai To ai duk waɗannan hadisan
Annabawan da suka gabace shi kuma Allah ya gaya masa duk abin da ya same ka ya samu irin annabawan da suka gabace ka.
Almasdarul awwalu, akramakallah, ka fahimci maganar da nake.
Hadisi masdari ne a wajenka ko ba hadisi ba ne?
Almasdarus sani ne.
Dole ne komai sai an same shi a Qur'ani?
Ba sai idan ya zama na cewa ƙur'ani bai kora abin ba.
Dole ne komai sai an same shi a Qur'ani? To a ina Qur'ani ya kora kwarkwata?
A ƙur'ani ya ce wal ƙummala wadda faɗi, a sai zamana kuma a ƙarshe ya ce fastakbaru wa kanu qauman mujrimin.
Ina ne ya kore ta? A nan magana annaba ake?
To ai shine nace shi yiwuwar kwarkwata, yiwuwar kwarkwata a haƙƙin wane ne?
Ai ba magana annaba ake, magana kafirai ake.
Qauman mujrimi na Allah ya faɗa.
Ciwon kai annaba ba sa yi, a kafirai ba sa yi.
Ciwon Ciwon kai daban, kwarkwata daban.
Ai na gaya maka misalin abubuwan da ayan ma ta lissafa, ai akwai wanda kai ma kana yi. Fa arsalna alaihim dufana, ambaliyar ruwa ba a yi a Kano?
Ciwon kai daban,
Shikenan mu ma fastakbaru ne wa kanu qauman mujrimin.
ciwon kai daban. Shi ita ɗufana ta azaba Allah ya faɗa.
Gara da fari a Kano ba a fari?
Wala qad arsalna Nuhan ila qaumi falabisa fihim alfa sanatin illa kam a wai tafsirul qur'ani bil qur'ani ne.
Ai nan ba kisan Nuhu ba ne, nan kisan Musa ce da Banu Isra'ila wa qalu ma ta'tina bihi min ayatin litasarana. Ai cakuɗa abin biyu kake. Tufana a kissar Annabi Nuhu daban, shi wannan ba a taɓa irinsa ba a duniya, su kaɗai aka yi wa. Duniya ta cika da ruwa ba a taɓa yi ba, a zamanin Annabi Nuhu aka yi shi, shi kaɗai, ba shi ne wannan na Banu Isra'ila ba.
Shi duk ɗufana aka rama kalla.
Duk iri ɗaya ne?
Ɗufana abin da yake faru iri ɗaya ne ɗufana.
Duk iri ɗaya ne tufana na zamanin Annabi Nuhu da na zamanin Annabi Musa?
To menene bambancin su aka rama kalla?
Ai kissoshin ma daban.
Na san kissoshi daban, amma
Kuma wancan tufanin duk mutanen duniya sun halaka a shi.
abin da nake
Fama amana ma'ahu illa qalil. Wasna al-fulka tajri bi ayina wa wahayna ولا تخاطبني في الذين ظلموا انهم مغرقون ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه.
al to fillazina zalamu ka fillazina zalamu
A ƙarshe ya ce da ɗansa irkan ma'ana wala takun ma'al kafirin.
Alhamdulillah.
Qala sa'awi ila jabalin yasimuni min qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahima.
Sa'awi ila jabalin
Wannan dufanan Annabi Nuhu kenan.
saboda fillazina zalamu innahum mughraqun.
In wannan dufanan Annabi Nuhu ba shine dufanan Annabi Musa ba.
To kaga Allah ya faɗi ma'ana akramaka Allah.
Ba shine dufanan Annabi Musa ba. Ka yadda da wannan dufanan biyun suna da bambanci?
Na yadda. Yanzu kaga dai Allah ya faɗi zalunci,
Da haka kalmar cewa kowane dufana duk ɗaya ne a Ƙur'ani ba ɗaya ba ne ba. Ka gyara wannan fahimtar taka.
ya faɗi fillazina zalamu ko
Eh?
a cikin waɗanda suka yi zalunci innahum mughraquna.
Ta isa wadata haka ai kashe kawai. Dufanan zamanin Annabi Musa daga wata halan daban da dufanan.
Yawa zalamu ne da ya jawo aka yi musu wannan ɗufanin.
To zulmu iri nawa ne?
Sai ka yi bayani a karamakal.
A
Ai duk zulmu Allah ya ce wayan ha anil fahsha'i wal munkari wal baghi.
babu zulmu ma a cikin kalmar. Shi zulmun da ka faɗa shi nake so ka komo kansa ka haddace.
Me al baghi?
Shin zulmu iri ɗaya ne dama?
To ai shine nace a rarraba a nan wane zulmu ake nufi.
Akwai wanda bai taɓa zaluntar kansa ba ne a duniya?
Rabbana inna
Akwai wanda bai taɓa zaluntar kansa ba, ba ayar ba.
ai Annabi Adamu ma ya faɗa rabbana zalamna anfusana.
Assalamu alaikum.
Amma wannan zulmu ɗin wace irin zulmu ce?
To bari yanzu za mu yi sallah, in muka yi sallah sai mu sake gwada, amma dai na san in ya gani zai kira. Insha Allah. Alaga wata kar ka cakuɗa.
To
Ka san abin da yasa na baka lokaci saboda hanyar to be, me ake cewa, to be honest. Wallahi ban ɗauka yadda tattaunawa ta mu ta kasance haka za ta abin nan ba. Ba ɗaukar ta jayayya zani ba. Na ɗauka straight to the point, menene abin da yake maka iskali?
ni ma
Dan yanzu idan na kunna voice ɗinka yana ƙayatar da ni hanyar da ka biyo, amma in na san zuwa za mu kawai wannan mi wannan debate ɗin bai da wani amfani. Straight to the point. Yanzu a matsayinka na ɗalibin ilimi da na kyautata maka zato, in dai ɗalibin ilimi ne, ai rab hujja ce makamin ɗalibi. Wani malami ne a musulunci ya taɓa cewa wannan hadisin cin mutuncin annabi ne?
a karamakalla
Ka kawo min tun daga kan sahabbai har yau, da dukkanin ɓangarorin, daga dukkanin ɓangarorin musulmi, ko ba Tijjani ko a Tijjaniya wani ya faɗi wannan, ka kawo min shi a littafi, ko ba ƙadire.
ni kuma wace aya ce ta goyi bayan
Sai da na sako maka har ƙasa na ce maka Amirul Jaishi ya karantar da Sahih Muslim, ni na jajje.
Ni dan Kwanar Ɗisa ne, unguwanmu ce, na san wajen. Daka na sani Amirul Jeshi bai taɓa inkarin waɗannan hadisan ba har ya mutu. Kuma ina yin ƙalubale a kawo min fassararsa na Sahihi Muslim da ya zo hadisin Ummu Haram, ya ce wannan hadisin an ci mutuncin Annabi.
Na faɗa ma akara makalla, akwai waƙi'a da sai ta taso wani abin ake yinsa.
Bata taso ba.
Bata taso ba a lokacin su malam.
Amma an yi sharhin hadisin.
Bata taso ba a lokacin su.
Ai, ko bata taso ba.
Sannan kuma
Yanzu Alƙali Iyad da ya yi wannan sharhin na cewa ga hadisin, ga kaza ga kaza, shi ma waƙi'a ce ta taso.
Ni maganar da nake yi,
Ai ilimi yana biyowa ta kan magana, ko waƙi'a ta taso ko bata taso ba.
Duk abin da aka ce farudduhu ilallahi, to a ƙur'ani a Maƙabasul awwal.
Sai a yi nan, sai ka dawo nan. A matsayinka na ɗalibin ilimi, ba na shakka da ni da kai akan farudduhu ilallahi. Kafin ni wasu sun yi, kafin ni wasu sun yi.
To a ƙur'anin nake so akwai ayar da ta goyi bayan kwarkwata.
Akwai wacce bata goya ba.
Ga ta nan, wal Kummala.
Wace ce? Da wa ake?
Da mujrimai ake, shine aka turo musu kwarkwata.
Kuma maganar annabawa muke.
To ai shine shine Yanzu kamar ɗazu aka makalla ka ce mun Afwan.
Za ka haɗa mana maganar mujrimai da maganar annabawa. Annabawa suna cin abinci, kafirai suna cin abinci.
Ka ce mun
Saboda kafirai suna cin abinci sai annabawa su cin
Yanzu ka ce mun Kiristoci ne suka ce saboda adami na zafatihi zan ɗau wannan abin.
Shi yasa za su yi inkarin hadisin su a wajen su.
To yanzu
Ganin su lazumin kwarkwata ƙazanta ce.
Alhamdulillah.
Allah ga wata malama, kana da wannan basun alƙawai kamar.
To yanzu kuma sai zamana Allah ya ce su kuma kafiran saboda fastakbaru wa kanu qauman mujrimun, su ya sakarwa da kwarkwata. To ita kuma yanzu a ina za ta yi a haƙƙin Annabi?
Ita kuma Fara. Ita kuma fara.
Daman ba ai muhallin
Ai ba me yasa ka riƙe kwarkwata kadai in dai ayar zaka kafa hujja da ita, ai duka abin da ke cikin da zaka kawo.
Muhallin niza ɗinmu. Muhallin niza ɗinmu babu magana fara.
Fa arsalna alaihim dufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat. Kar ka riƙe kwarkwata in dai a aya zaka magana.
Ita fara.
Amma in a hadisi ne, to ka fitar da maganar aya.
Akwai tafsirul Qur'ani. Fayyursila alaiha husbanan minas samai fatusbiha sa'idan zalaka.
Mu dawo. Kashe wannan.